أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, muna gabatar da karatuttuka akan akhlaq, wanda muna karanta littafi na Arba'una Hadis na Imam Khomeini qaddasallahu sirra, wanda idan yan uwa ba su manta ba, mun yi bayanai tun daga farko na shi littafi ɗin, wanda ya fara magana akan jihadul akbar, wato babban jihadi wanda mutum bawan Allah yake fuskanta a rayuwa, wanda kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya siffanta wannan jihadi da jihadi mai girma, wanda jihadi ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwatanta shi da yafi jihadin da zaka je ka bada jikinka a sara, a ji maka rauni, har ma idan rabo ya zo ka rabauta da shahada. To, ba tare da waiwayawa baya sosai ba, mun sani cewa mun tsaya a daidai gurin da Imam yake magana akan riya, wanda Imam ya siffanta wannan riya da tarko na shaidan, wanda shaidan ke amfani da ita yana jefa ta kamar yadda masunci ke jefa komarsa a cikin ruwa domin ya kamo kifaye. To haka shi ma shaidan ke amfani da komarsa ta riya ya jefa ta a zukatan muminai domin ya ɓata masu aikinsu. To wannan shine abin da muka ɗan fara gabatarwa a wannan lokaci ɗin, wanda kuma zuwa yanzu, bayan mun gama bayani akan duk waɗannan abubuwa ɗin da yadda riya take illatarwa ga mumini, to insha Allahu yanzu dai ba tare da tsawaita ba, za mu so mu ɗan taɓa ko da kaɗan ne, wanda Imam ya zo mana a wani fasali na adda'awatu ilal ikhlas. Wato a yanzu tunda ya faɗa mana, ya yi mana bayani akan abin da ya shafi cuta ɗin ta riya, to daman kuma a uslubi na wannan littafi na yadda Imam ya tsara shi, wato zai faɗi abubuwa kamar misali abu kamar a ce likita zai faɗa maka cuta, to sannan kuma da kuma dalilin da wannan cuta ɗin ta kama ka, sannan ya faɗa maka yadda za ka magance ta. Wato ba zai barka haka nan kawai ba. Misali kawai mutum kamar yanzu likita ya ce zai faɗa maka ai ga abin da ya ke damun ka, sannan kuma ga dalilin da ya same ka. To idan abu ne wanda misali ya fi cancanta shine to ya faɗa maka ya za ka kauce, ka kuɓuta daga wannan cuta ɗin. Wannan shine. To shine Imam ya zo da mu zuwa ga adda'awatu ilal ikhlas, wato da'awa, kira zuwa ga ikhlasi. To da'awa zuwa ga ikhlasi kenan yana nufin ne cewa yanzu Imam zai nuna maka yadda zaka kuɓuta daga wannan cuta, wato ka kuɓuta daga wannan tarko na shaitan, inda Imam ya fara magana cewa iyan ayyuhal aziz, wato daman tunda ya yi maka maganganu, ya faɗa maka abubuwa ce, to sai ya fara da cewa to yanzu ya kai wannan bawa mai girma, kun daƙiƙan fi a'malika wa hasib nafsaka fi kulli amalin, wato ka zama mai kulawa mai girma a cikin ayyukanka, sannan kuma ka riƙa yi wa kanka hisabi a dukkanin wani motsi naka, ka tabbatar da cewa shaidan bai jefa maka riya a cikin waɗannan ayyuka ɗin ba. Ya ce sai Imam ya ce to kai wannan bawa ɗin, wastan ɓaƙaha, wato ka yi magana da ita nafsunka, ka yi magana da ita, tsakaninka da nafsunka akwai magana, akwai alaƙa ta ka yi magana da ita. An dafi fi a'malil khaira, wato ka yi magana da ita wannan nafsu ɗin taka Cewa wai menene dalilin da ya sa nake kai kaina zuwa ga wasu ayyuka na alkhairi, ko kuma abin da ke sa ni ina zuwa ga ayyuka na alkhairi? Ka yi magana da ita da wannan uslubi din. Ya ce wal umur sharifa, wato da wasu al'amura da suke da falala, wato kamar abin da ya shafi sadaka, al-ihsan, da dai wasu abubuwa na mu'amala da al'umma haka wanda kake kyautata musu. To da waɗannan abin, to meye dalilin da yasa kake yin waɗannan abubuwan, ko menene yake sa ka, me yake tunkuɗa ka kana zuwa ga waɗannan ayyuka na alkhairi din? Sai ke cewa faman lazi yadfa'uha ila su'al. Sannan kuma ka tambaye ta cewa ka yi magana da ita, to wai ma menene yake tunkuɗa ta ko yake sanya ta zuwa ga tambaya anil masail, zuwa ga wasu mas'aloli na ne na salatin laili au ala tardidil azkar? Shin ma wai ne ke sa wannan nafsu din, wato ka yi magana da nafsunka da wannan uslubi din, menene ke sa kake tambaya? Wato kila ko kana gaban malaminka kana tambaye shi akan falala ta azkar ko kuma falala ta qiyamul layl, wato tsayuwar dare, salloli, nafiloli da wasu abubuwa haka. Ka tambaye ta menene yasa take wannan tambaya din, me yasa take tambaya akan waɗannan masail na abin da ya shafi sallolin dare. Sai ce to ka tambaye ta, hal turidu an tatafaham ahkamu salatin layl? Shin wai kana so ne ka karanci ko ka san hukunce-hukuncen sallolin dare? Wa ta'allamaha qurbatan ila Allah, ka koyi kuma ka santa domin Ubangiji, wato domin saboda Allah. Aw turidu an tuhi ila nas, ko shin kana son, aw turidu an tuhi ila nas, ko kuma kana son ka yi wa mutane ishara, ko kuma ka sanar da mutane, ko kuma ka nuna wa mutane bi annaha min ahli salatin layl, ko kuma kana so ka nuna wa mutane cewa ai kila ta yiwu kana gaban malaminka sai ya zama na cewa kana tambaya akan wai menene falala ta sallar dare, menene kaza, menene kaza, menene kaza haka. Sai ce to wai shin kana yin shi ne domin Allah, ko ita wannan nafsu ɗin ka yi magana da ita, ko kina so mutane su sani cewa ke kina gabatar da sallolin dare? To Imam sai ba da wannan ce to kai sai ka ji, sai ka jira ka ji wace amsa za ka bai wa kanka da kanka. To a wannan babi din Imam yana so shin ka tambayi kanka da kanka, ai nafsun ka kai ne, ai ita nafsu ai kai ne. To amma ka yi magana da ita a natse, ka samu lokaci ka yi magana da ita, duk me ke sa ta zuwa ga aikata aikin alkhairi, tambaya akan ahkamuddin da dai sauran abubuwa haka da ya shafi duniyarka da lahirarka, da duk wani abin da zai zama cewa in kai shi Allah zai baka sakamako. To sai ka yi magana da ita. Shine Imam ya ci gaba da cewa limaza turidu an tukhbira nas bi ayi uslubin kana. To ma wai ka ma gama, to wai me ma zai sa idan ka san duk waɗannan, ko ka gabatar da wasu a amalin khaira ko kuma a umur sharifa, me yasa zaka faɗa wa mutane? Me amfani? Shin waɗannan mutane din za su iya baka wani abu ne da zai iya amfanar ka a lahira? Ba su da shi. To menene na za da zaka ba su labari? Babu amfani, saboda su kansu ba za su iya amfanar da kansu ba, ba za su iya ba. Su kansu suna buƙatar mai riko da hannu da su. To menene ke sa ka da zaka je ka ba su labari, ai ni ina sallar dare, ai ni ina ba da zakka, ai ina sadaka, ai na ba wani ma, ai da daddare, ai kaza, ai kaza, ai kaza, irin waɗannan abubuwa din. To shine Imam yake cewa to me yasa? Yace to ma wai yanzu misali, limaza la tarda Allah yattali ahadun ala sadaqat allati tu'tiha fil kafa. To wai me yasa ba za ka yadda cewa kada yanzu, wato ka gamsar da zuciyarka cewa ma yanzu ba ka so Allah ya dali alaihi ahad, kada ya zama da cewa ma wani ya san da ka ba da wani abu, kada kowa ya sani, ka yi domin Allah kawai, shikenan Allah sai ya baka lada.
Cewa kada, misali, me yasa ba za ka yi cewa kada wani ya ga cewa a lokacin da kake ba da wasu sadakoki ba, a misali kamar a me ake cewa, kamar da daddare misali haka, mutane ba su gani ba, ko kuma me, ko da rana, amma dai ka yi ta da nufin cewa ba sai mutane sun ga a lokacin da kake ba da wannan ba. Kamar salam yanzu misali, mutane ma wani ma yanzu ma in zai zo ya baka sadaka, wani yanzu ma yadda zamani ya lalace, sai mutum zai baka kyautar wani abu, a sai ya zo da kai ya baka, an ɗauke ka hoto da wannan abu ɗin. To nisa me dalili? Kai ne fa za ka amfani ba shi ba, kai kawai ka bashi wani abu ne wanda zai rayu a wannan duniya ɗin, amma kai ne ke da amfani ga duk wanda ya bani sadaka, kai ne za ka amfana. Hadisai da ayoyin Ƙur'ani sun zo da yawa akan magana wanda duk ya ba da, wanda duk ya ba da, Allah zai ninka mishi. Idan ka ba da fi sabilillah, Allah zai ninka maka. To wannan shine. To sai Imam yake ta kwadaitar da mu akan cewa me yasa ba za mu ɓoye ba? Yace to amma idan kana so misali yau a ce za ka yi waɗannan duk abubuwa ɗin, ba za a rasa mutane na Allah ba waɗanda suna yi ne domin Allah. To menene zai sa misali idan yanzu masalan kana yi ne domin Allah, ka tsarkake zuciyanka iyakar tsarkakewa, ko da ka bayyana wa al'umma, to ta yiwu kila ka ce ai akwai hadisi da ke magana cewa adallu alal khair ka fa'ilihi. Misali ka ce to ai wanda ya nuni zuwa ga alkhairi kamar wanda ya yi alkhairi ne. Eh, wannan gaskiya ne. To amma sai mutum ya zama ya kiyaye sosai, sai ya kiyaye, ya yi fada da nafsinsa, sannan zai iya kaiwa ga wannan. Saboda ba kowa ba ne ba zai iya fidda abubuwa na alkhairi ya zama cewa wannan abin ya miƙa shi zuwa ga Allah ne kadai, ya zama cewa ya kuɓuta daga cewa yana buƙatar yaban mutane ko shuhura ko sana'a ko wani abu haka nan, wanda daga nan ne kuma sai shaidan ya kama ka ta hanyar jefa maka riya. Yace fa inna izharihi hasan. To wato shi bayyana da misali idan muka lura da shi wannan hadisi, misali za mu ce eh to bayyana shi yana da alkhairi, yana da alkhairi ka bayyana domin mutane su gani su koyi da kai. Wannan bayyana shi yana da alkhairi. To wannan kuma shine zaka ga idan ma mutum yayi, sai ya koma gefe ya gode ma Allah wanda ya bashi tsarkakakken ruhi, ya bashi tsarkakakkiyar zuciya na cewa mene, wanda ya zama na cewa ya bashi tsarkakakkiyar zuciya da har ya zama na cewa Allah ya bashi dama da har ya iya bayyana wani abin da yake so al'umma su yi kwaikwayo da shi. To sai ya gode ma Allah, domin ba nufinsa ba ne ba, ba wai ƙoƙarinsa ba ne ba, a'a, Ubangiji ne, ya nemi taimako ne wajen Allah, kuma Ubangiji sai ya taimake shi akan wannan. To wannan shine fa, saboda wato shi al'amarin riya yana da gayar muhimmanci mutum ya kula da kanshi, domin mutum ma yakan faɗa tarkon riya amma bai sani ba, ya ta tunani cewa ai shi wannan ai daidai ne, saboda nafsin mutum takan taraya mai cewa ai daidai ne, ai me dan ma kai kaza kaza, menene menene haka nan. Nafsin mutum tana irin wannan abun, la'annan nafsa amaratun bisu, wato ita da'iman tana nusa shi da kai, a ai kai abin da ai duniya ce, ai akwai lokacin tuba, ai akwai kaza, tana ta dingira maka. To in ba mutum ya tsaya ya yaƙi ba, to a al'amurra na alkhairi ma sai ta lalata maka su. Shi yasa shaidan ke amfani da wannan din. To wannan shi shine, yan uwa musulmi, muna fatan Allah ya kare mu daga sharrin ita wannan tarko na shaidan, kuma da'iman mu riƙa neman tsari na Allah daga sharrin shaidan. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala baiti at-tayyibin at-tahirin.